Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Gaskiya ɗaya ce, kuma bayan ita sai ɓata, kuma gaskiya duk inda take komai daren daɗewa in Allah ya yarda sai ta bayyana. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ashe maganganun da yake faɗi a bayan cewa Sheikh Nasiruddin Albani Bature, babban Albanin ba Albanin Zaria ba, ya ba shi da malamin hadisi. Hasali ma hadisan duk maganganu, duk abubuwan da ya yi, ayyukan da ya yi cikin hadisai ɓarna ya yi. Hadisan da yake ingantattu ne ya fito ya da'afa su, ya ce da'ifai ne. Inda wa'anda aka samu kuma wasu hadisan wa'anda da'ifai ne kuma ya inganta su ya ce ingantattu ne. Hasali ma Sheikh Nasiruddin Albani ba shi da wani malami da ya karantar da shi ilimin hadisi. Da kansa ya dinga zaunawa yana yin abinsa da kansa, ya ɗauko ya samu wata jarida yake karantawa yana abubuwansa da kansa. Idan ba a manta ba, shekara 1.5 zuwa 2 da wuce, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya fito ya yi ta karatu akan haka, inda ta kai ga Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala suke ta maganar cewa ya fito ne don ya ci mutuncin malaminsu Sheikh Nasiruddin Albani, inda shi kuma ya tabbatar da cewa ba haka ba ne, wanda har sai da ta kai ga sun yi muƙabala. To a yanzu gaskiya ta bayyana, babban malamin Wahabiyya Salafiya Izala ya fito ya tabbatar da cewa Sheikh Nasiruddin Albani fa ɓarna ya yi a cikin ilimin hadisi. Hadisan da suke ingantattu ne shi ya fito ya ce da'ifai ne, abin da ya yi kenan. Amma kada mu cika ku da surutu, yanzu a biyo mu a cikin wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin cikakken bayani da kawai bakin wannan shehin malami. A yi sauraro lafiya.
Yanzu ba abin kunya ba ne ka zama ɗan ɗariƙar Usaimin ko ɗariƙar Albani. Kar ku yi mamaki kuna ce mutane su ‘yan ɗariƙar Tirjaniya, ‘yan ɗariƙar kaza Ƙadiriya, akwai ‘yan ɗariƙar Albani, akwai ‘yan ɗariƙar Usmani. Su wa'annan ma bayan Allah na yaushe ne wai? Na yaushe ne? Yanzu in ka ɗauka misali fatoyin da Albani yake badawa da ainihin tanaƙurkin da ya taima malamai, za ga akhta'un kasira, kurakure masu yawa, ya kore abin da ya ga daman kore, ya tabbatar da abin da ya ga daman tabbatar suwa. Kalli hadisan da Imam Albani ya ce masu rauni ne, ya raunanar da su, kuma ya dawo ya ce ingantattu ne, ya yi amai ya shayi. Kalli wa'anda ya ce hadisai ne masu abin nan ingantattu ne, kuma ya ce masu rauni ne. Wani hadisi Imam Albani ya ce hadisi na ainihin ingantacce, kuma ya kuma ce hasanun ne. Me yasa? Saboda gaugawarsa. Albani yana gaugawar zartar da hukunci gabanin ya ainihin ya tabbatar da abu haƙiƙanin. To kun gani ai wannan me yasa wannan ɗalibi ne na Albani gashi kun ga abun da yau. Na sha gaya muku ɗaliban ilimi kowa ya samu wannan littafi Taraji'u gashi. An gane? Taraji'u Allamata Albani fi ma nassa alaihi tashihan wa tad'ifan. Kun gan shi yana da majalladi guda biyu, kun gan su. Don Allah ɗalibi musamman 'yan salafiyya. Dan shi Albani shine yana daga cikin malaman ku na salafiyya. Manya-manyan malaman ku. To za ga wanda ya wallafa wannan littafi dai dan salafiyya ne. Mabiyin Albani na almajiransa ne, amma ya ci gyaran Albani har ya baro salafiyya ya komo bisa ga hadisan da Albani ya ce raunana ne. Ka koma silsilata ahadith da'ifa ka gansu, za ka gansu a nan ya ingantar da su. Da hadisan da Imam Abuna Albani ya ce hadisai ne ingantattu, sai ka koma silsilata ahadith as-sahiha ka gansu inda ce ingantattu ne, ka dawo ka samu wannan littafin na Taraju Allamatul Albani, a nan kuma ya ce masu rauni ne. Da hadisin da Albani ya ce hasanun ne, a nan kuma ya ce ainihin ya ce da'ifi ne ko kuma sahihi ne. Dan Allah jama'a ku samu wannan littafi na wannan bawan Allah gashi, shine ainihin wato ɗalibin al-Ibn Imam Albani ne, shine Abu Hasan Muhammadu Hassan Abdul Hamid. Dan Allah ku same shi wannan littafi. Littattafan da abun hadisan da Albani ya ci ma gyara ya ingantar da su ko kuma ya raunanar da su.
Yanzu anan suna nan, wa'insu ingantattu ne, wasu kuma ainihin abin nan, wa'insu kuma ainihin masu rauni ne, wa'insu kuma hasanin ne. To kai in ka te kana ta kalubalantar mutane, ai Albani ya ingantar, shin duk hadisin da Albani ingantar da shi ingantacce ne? Saboda Allah. Ashe in sai hadisin da Albani ingantar da shi, kamar yadda sauran ɗalibai musamman 'yan salafiyya da suke a kansu, in sai hadisin da Albani ingantar da shi shine ainihin hadisin ingantacce, ashe bayan Allah da suka wuce nan da shekara 1000 da 'yan sama sun mutu cikin asara, sun mutu suna aiki da abin hadisai wanda suke da'ifai masu rauni tun kafin zuwa Albani ya ce wannan hadisai da'ifai ne. Ashe sun mutu suna aiki da wa'annan hadisai da'ifai ko? Misa ba ku da hankali. Annabi sallallahu bai bar mu akan wata aqida salafiyya ba wallahi. Sahabban nan da kuke ji ba su bar mu akan aqida salafiyya ba, dan annabi bar ainihin sahabbansa ba akan wata aqida ce salafiyya. Ce musu alaikum bi sunnati, da su yake magana, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ana fahimta ku? Na'am, ina zuwa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca babban malamin Wahabiyya Salafiya Izala ya fito ya tabbatar da cewa Sheikh Nasiruddin Albani wato bai abubuwan da duk ayyukan da duk ke a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓarna yi. An ji yacce wannan malamin ba malamin ɗariƙa ba ne ba, malami ne na Wahabiyya, shi ya fito yi wannan magana. Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa ya yi ta magana a baya, ya yi ta karatu a shafin Sarki Zaki da cewa lalle Albani fa ba malamin hadisi ba ne ba, bai ma kai ɗalibin hadisi ba bare ya zama malamin hadisi. Hasali ma ɓarna ya fito ya cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya ba mutum ne wanda za a dogara da shi a ce wai za a kafa hujja da shi a matsayin malamin hadisi, in ya ce hadisi ingantacce ne a yadda, ko in ya ce da'ifi ne a yadda ba. Yanzu ga shi da ya zo yana wa'annan karatun, Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala sun ta challenging ɗinsa, suna ganin cewa wannan ya zo ne kawai ya ciyo musu mutunci, ya ciwa malamansu mutunci. To yanzu ga shi gaskiya ta bayyana, wannan dai ba malamin ɗariƙa ba ne ba, an gan shi. Yanzu ga shi gaskiya ta bayyana, shi da kansa ya fito ya bayyana cewa Albani ɓarnarsa ya kawai cikin hadisi. Bai kamata ma mutane su dinga cewa wai za su dogara da abin da Albani ya yi a cikin hadisi na cewa ya inganta ko ya da'afa ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha a cikin al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.